Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka, uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da yaƙin Falastina da Yahudawa a karo na 163. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai, mummunan harin da Isra'ila ta kai akan sansani na 'yan gudun hijira, kuma ma dai bayan sansanin da ta kai akan sansanin 'yan gudun hijira na Rafah, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama ta da raunata wasu ta hanyar kona su da rai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wanda duniya ta yi Allah wadai har ta kai ga Isra'ila daga baya ta fito ta ce ta yi kuskure. Abin mamaki, ta sake maimaita wannan kuskuren, wanda kai tsaye mai hankali zai hukunta shi da cewa ganganci ne. Wata makaranta ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Gaza mai suna Alsardi ta fuskanci mummunan harin sojojin Isra'ila, inda hakan ya sanadiyar halaka mutane da yawa, dukansu 'yan gudun hijira ne. Amma abin mamaki, wai Isra'ila tana ikirarin waɗannan mutanen da ta kashe wai ta gano maɓoyar Hamas ne a wajen. Abin kunya ma, ƙarshe cewa ta yi mutane 30 da suka rasa rai a wajen, dukansu 20, tsakanin 20 zuwa 30 wai mayaƙan Hamas ne. Ba shakka wannan abu ne da ya kamata a ce an yi nazari a kai, duniya kuma ta duba, an ɗauki mataki da ya dace, aƙalla mataki na harshe, ba ma mataki na makami ba. In ko aka yi shiru ba iya yin wani motsi ba, to abin munin sa ya ƙara muni akan muni. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine, duk ɗan da ya hana uwarsa bacci shi ma ba zai bacci ba. Hare-hare da dakarun Falasɗinawa suke kaiwa ya yi sanadiyar mutuwar ɗaruruwa na sojin Isra'ila cikin 'yan kwanaki kaɗan. A rana ta uku kaɗai, ma'ana 3 ga wannan watan da muke ciki, a lokaci guda sun kashe sojoji ɗaiɗai har mutum 15, banda waɗanda aka raunata aka jikkata a guri guda. Idan aka ɗauko wancan adadi aka kwatanta da adadin mutum 30 da aka kashe daga cikin fararen hula, to za mu ga cewa ɓannar da aka yi kusan ana me ake cewa hannun riga ne. Duk da yake su ɓannar da ake musu ma tafi muni, domin kwa sunan fararen hula suke kashewa, su kuma ana kashe musu mayaƙan su ne. Idan mayaƙan suka ƙare, shin ya za a kenan? Domin halin da ake cikin yanzu, Isra'ila ta fara fuskantar ƙarancin sojoji, tana ta ƙoƙarin wato samar da wasu sojoji na shirin ko ta kwana. An ci tana neman kimanin sojoji ko 10,000 ne ko nawa ne, na manta, tsakanin 10,000 zuwa 20,000 a waɗanda take sa ran za su zama sojojin ko ta kwana. Ba don komai ba sai don muna asa da ta tafka na sojojinta. Ana cewa an kashe sojoji 600 ko wani abu, amma jaridu na ƙasar Isra'ila da bincike ya tabbatar da cewa sojojin da aka kashe a Isra'ila tsakanin 8,000 zuwa 10,000 ne. Allah kaɗai ya san adadin sojojin da aka kashe a wannan yaƙi. To, waɗannan su ne muhimman abubuwa da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a taƙaice, insha Allahu ta'ala. Wasu rahotanni marasa daɗi na fitowa daga Gaza cewa sojojin Isra'ila sun yi ɓarin wuta ta kan jirage na yaƙi akan wata makaranta mai suna Alsardi, wacce makaranta ce da ake mata laƙabi da makarantar Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan makaranta tana ƙunshe da kimanin mutum 6,000, dukansu mutanen da suka rasa matsugunansu ne daga cikin al'ummar Falasɗinawa, aka ba su mafaka a wannan makaranta. Sai dai kwatsam a safiyar Alhamis, a yau ɗin nan kenan da safe, sai ga jirage na yaƙi na Isra'ila sun fara ɓarin wuta akan wannan makaranta. Hare-haren da ta kai, ta kai ne akan ajujuwan da ke sama, wanda a nan ne mafi yawa daga cikin waɗanda abin ya shafa suke. Hakan ya sanadiyar lalata ajujuwa tare da zubar da rayuka game da raunata wasu jikuna dama da hagu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan kai wannan farmaki, Isra'ila ta yi ikirari da kai harin kuma ta yi alfahari da hakan, ta lissafa shi a cikin jerin nasarorin da ta samu na halaka mayaƙan Hamas. A cewarsa ta kashe kimanin mutum 20 zuwa 30 daga cikin mayaƙan Hamas. Ta kai farmaki ne saboda tana ganin cewa akwai wato mafaka ta mayaƙan Hamas a gun, kuma ta yi nasara. Sai dai hukumar ainihin wato Gaza ta karyata tare da musanta ainihin abin da Isra'ila ta yi ikirari na cewa mayaƙan Hamas ne a gun. Domin duka gawawakin da aka fitar da su gawawwaki ne na mata da ƙananan yara, sai wasu daga cikin mutane da tsofaffi ne, da wasu daga cikin 'yan tsirari na matasa, waɗanda dukan su an san su, an san fuskokin su, ba su da alaka da wato ko yaƙi na Gaza. Wataƙila da mayaƙan Hamas ne a gurin, da jirgin bai ci nasarar yin barin wuta lami lafiya a wajen ba, ba tare da fuskanci kai farmakin rokoki na mayaƙan Falasɗina a wajen ba. Domin a cikin wannan shirin za mu ji inda suke harbo jirage masu saukar ungulu na Gaza, da bayan da wani jirgi bayan ya sha wuta ya tsere a guje dan kada a ci nasarar tarwatsa shi. Zamu ji a cikin wannan shirin. Don haka abin da ta yi kirari ba haka yake ba. Jami'ai na ainihin wato wannan guri da wannan makarantar da kai suke kula da wannan guri, su ma sun musanta cewa mayaƙan Hamas ne a gun. Dukkan mutanen da ke gurin fararen hula ne daga cikin 'yan gudun hijira. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan wannan kuma ma again, ainihin wato 'yan jaridu waɗanda ke wajen sun tattauna da mazauna gurin, sun yi bincike, binciken su ya tabbatar da cewa duka mutanen gurin nan Fararen hula da mata da yara waɗanda ba su ji ba su gani ba da sauran mazaje waɗanda aka raba su da matsugunansu suka fake a wannan gurin domin samun aminci, amma sojojin mamaya suka je suka yi masa barin wuta. Akalla mutum 30 ne suka rasa rayukansu, wanda ta iya adadin ya haura haka, ta iya daga cikin waɗanda aka raunata su ƙara mutuwa, adadin ya ƙara tashi sama. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru, kuma duniya tana gani ta sa ido, ba sa kallon wannan a matsayin laifukan yaƙi da Isra'ila take aikatawa. Tare da haka mun ji yanda 'yan majalisar da ta na Isra'ila suke ƙoƙarin ƙaƙaba takunkumi ga jami'ai na kotun hukunta miyagun laifuka. Wai fa saboda kawai kotun hukunta miyagun laifukan ta tuhumi Isra'ila da kisan ƙare dangi da kisan kiyashi a Gaza, tare da yunkurin kama Benjamin Netanyahu da Yahya Sinwar daga cikin mayaƙan wato jagorori na Hamas. Duk da wannan hukunci ne aka yi da ba wato Hamas suna ganin ko ma duniya tana kallon wannan kamar hukunci ne shi kansa na son zuciya, a haɗa mai haƙƙi da wanda ake zalunta, da wanda yake zalunci da mai haƙƙi da wanda ya ƙwace, a haɗa su a yi musu hukunci ɗaya a ce za a hukunta su. To amma duk da fa hakan, duk da yake akwai son zuciya a cikin hukuncin, amma bai faranta wa Isra'ila rai ba, bai gamsar da su ba, bai gamsar da Amurka ba, sai da suka yi ƙoƙarin hukunta ainihin wato ko da ke ita Isra'ila ma tuni ta yi nata hukuncin, ta faɗa abin da ta faɗa da martanin da ta yi ga waɗancan jami'ai. Balma na taɓa ganin wani shiri na musamman inda ɗaya daga cikin manyan-manyan alƙalai, balma ina zaton babban alƙali ne na kotun hukunta miyagun laifuka, ya yi magana game da wannan batu, ya ce ana masa barazana game da hukuncin da yake ƙoƙarin yankewa akan Isra'ila. To ƙarshe dai mun ga su wane ne waɗanda suke ɗaurewa wannan yaƙi gindi. Abu ya fito fili ko ba daɗe ko ba jima. Shi yasa Afirka ta Kudu ta sanya Amurka a matsayin layi na biyu, ita ce akan jan layi na biyu daga cikin waɗanda ta yi musu jan layin za su fuskanci hukunci in za a zartar da hukunci. Bayan Isra'ila, Amurka ita ce ƙasa ta biyu da Afirka ta Kudu take ganin za ta iya gurfanarwa a cikin wannan yaƙi, don ita ce ta saka Isra'ila a gaba, take angiza ta, take aikata abin da ta ga dama. Ba kawai bace Isra'ila face sansanin sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya, an sani ko ba a sani ba. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. To yan masu kallo, Allah muku rahama. Duniya tana kallon waɗannan hare-hare da Isra'ila take yi a matsayin bage-bage da kuma ihu bayan hari. Har yanzu saboda Isra'ila ta gaza cimma manufa daga cikin manufofinta da take wannan yaƙi, ba ta iya kuɓutar da fursunonin yaƙi ba, ba ta iya kashe jagoran Hamas ba, balle ta ga bayan su, ba ta ƙara da makamansu ba. Shi yasa Isra'ila ɗin take yin abin da take yi na huce haushi akan wanda bai ji bai gani ba, sai ta fito shi shelanta hakan a matsayin nasara. Duniya tana kallon wannan, kuma duniya ta san hukuncin da take yi, ko ba daɗe ko ba jima hukuncin zai yi aikinsa. Ci in wa masu kallo, Allah muku rahama, bari kai tsaye mu tafi kan batu na biyu, shine nasarar da dakarun Falasɗina suka samu. A rana ta 3 ga watan da muke ciki zuwa rana ta 6 yau kenan, sun sanar da wasu gagarumin nasarori suka samu. Bari mu dare muku wasu daga ciki. Daga ciki akwai wasu 'yan bidiyo da suka saki. Bidiyo na farko na bidiyo ne da suka nuna da suka tarwatsa wasu tankokin yaƙi ɗaya bayan ɗaya tare da halaka ɗaiɗaiku na sojojin Isra'ila da wasu rukuni na soji waɗanda suka yi cincirindo a waje guda. Wannan ya faru ne a yankin sansanin Jabaliya da ke arewacin zirin Gaza. Bari mu saka muku wannan bidiyo. Bayan wannan bidiyo haka zalika sai ya daga cikin nasarar da suka sanar sun samu a wannan rana, sun sanar da wani harin kwanton ɓauna da suka kai, inda suka shirya wasu bamabai na talabijin da TC. Sun shigo, wato sun shirya waɗannan bamabai ne a cikin wani gida wanda sojojin Isra'ila suka shiga wannan gidan suna bincike. A daidai lokacin dakarun Alkassam suka tasar da bamabamai akan waɗannan sojoji. Gaba ɗaya waɗannan sojoji da suka shiga suna bincike, tsakanin waɗanda suka rasa ransu da waɗanda suka jikkata ne, ma'ana babu wanda ya tsira daga cikin waɗannan sojoji. Gaba ɗayansu suka baje a ban ƙasa, wasu sun mutu, wasu su kuma suna murƙususu cikin jini. A cewar su, wasu ma daga ciki sun gutsutsure ne, jikin sun yi gutsu-gutsu, sun yi fici-fici, sun tarwatse a gurin, ta yadda inda za a ɗauki gawakin sai dai a tattaro ƙasusuwansu a harhaɗa da sauran baraguzai na jikinsu, sannan a saka a cikin akwatu aika su Isra'ila, matuƙar za a kwasa. Wannan fa idan an ci nasarar zuwa wajen kafin su bi ƙasa. Wannan mummunar asara da musiba ta faɗawa Isra'ila ne a yankin wato ko sansani na Jabaliya da ke arewacin zirin Gaza. Kamar yadda shi ma na ɗazu ya faru ne a wannan yanki, sai dai wancan ya faru ne a Wato sun ce a yankin sansanin Jabaliya na zirin Gaza, na arewacin zirin Gaza, shi kuma wannan ya faru ne a tsakiyar sansanin Jabaliya din, a daidai nan ne wannan abu ya faru. Haka zalika Saraya al-Qudus, daga cikin nasarar suka samu, sun sanar da kai farmaki ta hanyar amfani da makami mai lamba 107, inda suka kai farmaki akan wasu sojojin Isra'ila da wasu ainihin wato ko wata katafila ta yaƙi wacce take haƙa a wannan yanki, da wata ainihin wato ko ainihin tankar yaƙi a wannan yanki. Wannan ya faru ne a yammaci na birnin Rafa. Wannan ita ma nasara ce da suka sanar. Haka zalika sun sanar da harba wato rokoki akan wani jirgi mai saukar ungulu wanda yake shawagi a sararin samaniyar Rafa. Bayan jirgin ya fara shan ruwan waɗannan rokoki, ga dukkan alamu jirgi mai saukar ungulu ne wanda yake da shirye-shirye a jikinsa na kariya. Ƙarshe jirgin ya yi ƙoƙari ya tsere ya bar wannan yanki kwata-kwata. Ba shakka wannan nasara ce, duk da ba su tarwatsa jirgin ba, amma su riƙa korar jirage daga sararin samaniya, wannan yana maka cewa sun fara samun tsaron sararin samaniya, sun fara samun tsaron sararin samaniya, ko ma suna da shi sun fara amfani da shi, domin kuwa suna da tsare-tsare na yaƙi. Salon yaƙin su kullum canja sababbi suke yi. Abin da ba sa yi yau, jiya yau suna iya fitowa da sabon salo suna yi. Tsohon tsarin su suna iya canja masa salo a kowane lokaci. A baya mun taɓa tsokaci akan me yasa ba su harbo jirage masu saukar ungulu. Na zargi cewa sun yi haka ne don gudun kada su faɗa akan fararen hula na Gaza waɗanda ba su ji ba su gani ba. To amma dai yanzu gashi sun fara harbo su, kuma in muka duba wancan hasashe da ne yana iya ci, domin kuwa ban taɓa ganin wani jirgi da suka harbo a tsakiyar gari ba. Galibi sun fi harbo shi ne ko da a wani yanki ne, to za ga yankin jeji jeji ne, wato wani guri ne wanda ko da jirgin ya faɗi ba zai faɗa ya kashe Falasɗina waɗanda ba su ji ba su gani ba. Wallahu ta'ala. Haka zalika yana ɗaya daga cikin nasarorin da suka sanar, akwai gagarumar nasarar da suka sanar na halaka sojoji kimanin mutum 15. A cewar su, bayan dawowarsu daga fagen daga a yankin kulliyar jami'iyya da ke kudanci na unguwar Sabra da ke birnin Gaza, mujahidai sun sanar da wato yadda suka yi shigo-shigo ba zurfi, suka zartar da harin kwanton ɓauna akan wasu sojojin Isra'ila waɗanda adadin su ya kai kimanin mutum 15. Wannan kwanton ɓauna an shirya shi tun kafin su zo gurin. Wannan ya faru ne a cikin wani wato wani gida daga cikin gidajen da ke wannan gurin. Waɗannan mayaka na Falasɗina suna laɓe suna kallon sojojin Isra'ila sun shiga cikin wannan gida, sai da suka bari sun ɗoru a cikin gidan gaba ɗaya su 15, sannan suka ainihin buɗe musu wuta da TBG da ainihin wato ko makami mai linzami na TBG tare da tada mabamai, inda hakan ya bayar ga kashe waɗannan sojoji tare da raunata wasu. Bayan isowar sojojin agaji wajen domin taimaka musu ko gaggawa ɗauke waɗanda aka raunata, take anan mayaƙan Falasɗina suka bayyana a kansu, suma suka buɗe musu ruwan wuta, inda suka ci nasarar tarwatsa wata tankar yaƙi a wajen samfurin Merkava ta hanyar harba mata makami linzami na 105. Kuma wannan shi ma ya bayi ga sun samu nasara sosai na halaka sojoji tare da tashin wannan tanka daga aiki. A taƙaice dai sun halaka sojoji 15 ɗin nan tare da waɗanda suka zo su ba su kariya ko su taimake su. Haka zalika wata bataliya ta musamman daga cikin bataliyoyin Hamas mai suna Shahidan Aqsa, su ma sun sanar da wata gagarumar nasarar suka samu bayan suna daga fagen dama daga, sun ci nasarar wato tarwatsa wata bulldozer ta yaƙi samfurin D9 ta hanyar harba mata RPG, wanda sun ci nasara akan wannan tanka take a nan gurin, inda wannan tanka ta tarwatse. Wannan bulldozer ta tarwatse gaba ɗaya ya faru ne a yankin wato ko a kulliya ta jami'iyya da ke kudanci na unguwar Sabra da ke birnin Gaza, wato gurin da aka yi wancan hari din na farko. Haka zalika Saraya al-Quds sun sanar da yanda mujahidansu suka yi shagaban wasu sojojin Isra'ila a wani yanki da ake kira Duwarul Ahmadaini, inda suka yi musu ruwan alburusai, suna ta musayar wuta su da su, suka ce wannan jihadi ne kuma ko dai nasara ko kuma shahada. Saraya al-Quds su ne suka sanar, suka ce waɗanda suka yi wannan farmaki, wato bataliyar jinin su ne suka kai wannan farmaki akan sojojin Isra'ila, da su ne aka yi wannan ba ta kashi. Sai da ba su ambaci menene ya faru ba, sun dai ambaci cewa sun yi musayar wuta da su ko kuma sun buɗe wuta akan waɗancan sojoji da ainihin su musu ruwan albarusai, suka ce nasara ce ko shahada. Ga dukkan alamu sun sanar da wannan ne gabanin a kammala wannan yaƙi, daidai lokacin da abin yake faruwa suke sanarwa. Haka zalika dai a wannan rana ta 6 ga wata, duka dai waɗannan hare-haren na ƙarshe-ƙarshe da nake faɗi a yau ɗin nan suka faru. Tsaron Kudus sun sanar da cewa sun kai farmaki ta hanyar harba wani adadi na makamai na mabamai na Ababil, waɗanda suka harba su akan wani taro na sojojin Isra'ila a gabashi na sansani na 'yan gudun hijira na Barij da ke tsakiyar zirin Gaza. Wannan ita ma nasara ce, ba a san adadin sojoji da suka kashe ba. Kuma ma dai Sarar Kudus sun sanar da cewa mujahidansu suna amfani da makamai da suka dace da dukkan mabamai waɗanda suke kishiyantar garkuwa ta jiki. Sun ainihin wato ko fafata suna gumurzu Mai munin gaske tsakaninsu da sojojin Isra'ila da tankokin yaƙin su a yankin da sojojin Isra'ila suka ci tazara a birnin Rafah. Haka zalika, yau ɗin sun sanar da cewa dakarun Alƙassam sun ci nasarar kai farmaki akan wata bulldozer yaƙi ta soji daga nau'in D9 ta hanyar harba mata makami linzami na Yasin mai lamba 105. Wannan ya faru ne a gabashi na birnin Deir el-Balah da ke tsakiyar zirin Gaza. Haka zalika, Kata'ib Alƙassam sun sanar da cewa sun halaka wasu daga cikin jagorori na sojojin Isra'ila waɗanda suka yi sansani a yankin Netzarim da ke kudanci na birnin Gaza. Sun yi amfani da makami na mai linzami na mortar shells wanda yake da nauyi suka halaka waɗannan sojoji. Haka zalika, Saraya al-Quds sun sanar da harba mortar shells akan wani ainihin rukuni na sojojin Isra'ila waɗanda suka yi sansani a yankin Netzarim. Haka zalika, sun sanar da halaka wasu sojojin Isra'ila guda biyar. Kamar yadda suka ce, mayaƙan Alƙasam sun ci nasara a safiyar yau ɗin nan, sun ci nasarar tada bam a bakin wani ramin gidan ƙasa wanda aka shirya masa harin kwanton ɓauna. A cewar su, sojojin da wannan abu ya ritsa da su sojoji mutum biyar ne suka zo bakin wannan ramin gidan ƙasa, inda take a nan suka tada masa mabamai kuma sun halaka su gabaki ɗaya. Wannan ya faru ne a kusa da wato Tallo Za'arib da ke gabashi na birnin Rafah da ke kudancin zirin Gaza. Haka zalika dai, a wannan ranar ta 6 ga watan Jun, a yau Alhamis kenan, sun sake sanar da, ko mace sun aika da saƙo, baƙin saƙo zuwa ga Isra'ila, inda suka sanar da cewa wato a halin da ake ciki yanzu, tawagar soja ta 65 da kuma tawagar soja ta 1915 na Hamas sun ci nasarar kai farmaki akan wato wasu matsugunai masu yawa na sojojin Isra'ila. Kuma suka ce, mu muna sanar da cewa muke da alhakin kai waɗannan hare-hare, mu ne muka zartar da su, kuma hare-hare masu zuwa sun fi yawa insha Allahu ta'ala. A taƙaice dai, a yau ɗin yau Alhamis, sun kai hari a matsugunai na soji masu yawa waɗanda ba su faɗi adadin su ba. Allah kaɗai ya san birjik ɗin sojoji da suka halaka a yau ɗin nan. Za ku ce na faɗa muku lokaci zai zo, ko dai ba da jima ba ku ga Abu Ubaida ya fito ya yi magana, ko Isra'ila da kanta ta fito ta shelanta cewa an kashe mata sojoji kaza, ko dai ta rage adadin, ko da ta rage dole da za ku ji adadin yana da ɗan yawa, ko kuma ku ji daga ɓangaren Falasɗinawa sun sanar da adadi mai yawa na sojoji da aka halaka a yau ɗin nan. Haka zalika, sun sanar da cewa mujahidansu suna kutsawa a cikin fafatawa mai munin gaske tsakaninsu da sojoji waɗanda suke kutsawa a yankin gabashi na birnin Deir el-Balah da ke tsakiyar zirin Gaza. Haka zalika, daga cikin nasarar da suka sanar sun samu a yau ɗin nan, sun ce dakarun Alƙassam sun kai farmaki akan wata wato bulldozer ta yaƙi samfurin D9 ta hanyar amfani da bamabamai na shuwazu a gabashi na birnin Deir el-Balah da ke tsakiyar zirin Gaza. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan wasu nasarori ne daga cikin nasarorin da suka sanar sun samu, domin rairayo ne, ba duka muka kawo muku ba, mun yi iya abin da muka rairayo muku ne nasarorin da suka samu domin tattaro muku daga abin da ya faru a rana ta 3 ga wata, 4 ga wata, 5 ga wata, 6 ga wata, kaga kimanin wato ko kwanaki 3 kenan da ainihin wato ko nasarorin da suka samu, amma mafi yawa abin da ya faru a yau Alhamis ne. Hakika Isra'ila na nata a can tana kashe fararen hula, su ma ana kashe mayaƙansu. Wannan abu da yake ta faruwa abu da ake ɓoyewa ba a faɗi, kuma make-maken da Isra'ila take ta yi, musamman a daidai lokacin da take ci gaba da fuskantar har-haren Hezbollah. Hezbollah sun matsa lamba sosai ga Isra'ila. Alamu sun nuna cewa Hezbollah tana tsokanar Isra'ila, tana so a yaƙi na kai tsaye ita da ita. Kuma Isra'ila ta fito ta nuna zargi ƙarar cewa Iran ita ce take ƙara ƙarfafa Hezbollah da makamai, kuma take angiza ta kai wajen kai wannan farmaki. Ba abin mamaki ba ne Iran ta aikata haka, domin Iran bata huce ba daga zargin da take ƙarfafawa akan cewa kashe Ibrahim Raisi, tsohon shugaban ƙasa marigayi na Iran, yana da alaƙa da ƙasar Isra'ila din. Haka zalika, dakarun Husi suna ci gaba da kai farmaki a cikin tekun Maliya da teku na Laraba da tekun Bahar Rum da sauransu. Ko a yau ɗin nan wato Amida Yahya Saree ya fito ya sanar da cewa sun kai farmaki akan wasu jiragen ruwa. Duk da Amurka da Ingila suna haɗaka wajen kai farmaki akan wasu sansani na Yaman, amma hakan bai hana su a washe garin ranar su martani su ci gaba da kai wancan farmaki. Da haka an rikita lissafin Amerika da Isra'ila. Allah kaɗai san menene zai faru a cikin wannan yaƙi. Alamu suna nuna ko an so ko an ƙi, ƙarshe sun amince da yarjejeniya a bisa sharaɗin Hamas. Wannan magana ce da yaƙin lissafin sa ya nuna hakan shine abin da zai biyo baya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.